بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه ومن والاه، أما بعد. Yayin wa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan dangin yabo da godiya su tafi daga Allah mahalicci mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwan mu a yau yammaci na ranar Juma'a, wanda yake ya kasance imma 30 ga watan Jumadal Ula ko kuma ya zama 1 ga watan Jumadal Saniya na shekara 1447, ne dace da 21 ga watan 11, hijira na da shekara dubu ɗaya dubu biyu a miladiya na da shekara 2025, don tarihi ya inganta. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da ke gudana wannan masallaci ta Mus'ab bin Umair, na ka sani da mangwaron Izala, wanda muke gudanar da shi. Karatunmu na makon da ya wuce Mun kai ƙarshen aya ta 160 daidai. Yau za mu tashi daidan kan aya ta 161 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Kafin nan muna roƙon Allah ya taimako a wannan karatu, ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai, ya sauwaƙa daidai a doron harshen mu, ya ba mu ikon furtawa. Duk abin da yake kuskure ne, ya Allah, kada ya ba mu ikon furta shi. Sannan da mai faɗa da masu sauraron, ya Allah ne sa muna yi ne don Allah, ya kuma saka mana shi cikin ayyukanmu na ran tashin alkiyama. Na'am.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Na'am.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Na'am, subhanahu wataala ci gaba da cewa qul inna salati wa qul innani hadani rabbi ila siratal mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikeen. Allah ke cewa kulka cewa al'ummanka ya Muhammad, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Lalle Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa tafarki madaidaici, hanya dodar zuwa gare shi. Dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan. Addini ne mai kakke wanda shine samfarin tsarin gudanar da addinin Annabi Ibrahim, wanda yake hanifan, wanda yake miƙaƙƙe, wanda ba bai tankwara ba, babu lankwashewa a wannan hanya din. Amma kana minal mushrikin, da ɗaya na Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba. Wannan aya Ubangiji ya karantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai ya faɗa wa duniya ɗaya manya-manyan baiwa da rahaman da Ubangiji ya ɗora shi a kansa. Abu na farko shine shirya. Duk abin da za ka yi a doron shirya ne, inda na kirki ne, sai an shiryar da kai kafin a yi ka yi. To shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kimtsa shi aka yi, an shiryar da shi. Sai Imam Ibn Kathir ke cewa ya qulu ta'ala amiran nabihi sallallahu alaihi wasallam sayyidul mursalin. Lallai Ubangiji madaukakin sarki ya umarci annabinsa wanda yake shugaban manzanni an ya khabira bima an'ama Allahu bihi alaihi min al-hidayah, ya labarta wa duniya dangane da ni'iman da Allah ya mishi na daga shari'a, ila siratihil mustaqim, zuwa ga tafarkin shi Allah din madaidaici, allazi la iwaja fihi, hanyar da babu karkata a ciki, walan hiraf, sa'annan babu kaucewa a cikin wannan tsarin addini din. Dinan qiyaman, ai addini ne miƙaƙe. A wani ruwayan dinan qayyiman, addini ne miƙaƙe dodar, ai qa'iman sabitan, addini ne tsayayye tabbatacce. Shine addinin musulunci a tsamfarin tsarin addinin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Yace millata Ibrahim hanifan, tafarki ce, hanya ce irin na Annabi Ibrahim da yake miƙaƙƙe, baya kulawa da duk wata hanyar da yake mai kwana, sai addini miƙaƙƙe na Allah subhanahu wataala. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance cikin masu shirka ba. Bi ma'ana kenan wannan bayan Allah subhanahu wataala ya labarta mana inda yake babban bai wanda yawa manzon shine shari'a da ya shirar da shi, ya mai da shi annabi, gashi manzo, sannan shine shugabanninsu, ya zama mai kira duniya zuwa tafarkin Allah subhanahu wataala. Ga ciki kuma yayi kwaikwaye tsarin addinin Annabi Ibrahim. Wannan Yana ƙara tabbatar muka da cewa addinin musulunci addinin magabata ne. Annan za ka fahimci wannan. Ka kalli daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa daraja, ya fi ma Annabi Ibrahim din daraja, haka ne? Amma tare da haka, tun Annabi Ibrahim ne ya zo kafin shi, Annabi Ibrahim ya taka wannan matsayin kafin shi, an ce to ya kwaikwayi tsari daga wurin Annabi Ibrahim. Wannan ma muka cewa ko yau ne duk abin da ya samu, ko menene, duk wani hukuncin da ya bijiro, ko menene, ko shakka babu za ka fahimce shi ne a tsagwaron fahimtar magabata. Idan magabata ba su fahimce shi ba, kai ne zo ka mishi wannan fahimta, wannan fahimtar ka ce, amma ba ni Islama ba. In dai addinin musulunci ne, to addini na magabata. Dole ka dinga dubawa kana kallo suwa suka rigaye ka a wannan hanyar, ya suka kalli wannan matsayin, ya hukuncin da suka ba wannan tsarin, da shi za ka yi hukunci. Sabawa to wannan kuma ya zama shirme. Kuma wannan shine babban katangan karfen da Allah ya wa addinin musulunci. In ba ka kana kawo yanzu babu addinin musulunci wallahi, da sai wani shirme. Amma sai an ce ba yadda kai wani addini ba, ko ka fahimci wani fahimta ba sabanin fahimtar magabata, ka ga rufa ko baki. Duk wani shirme nan zaka kawo ko menene, in bai dace da magabata ba, sabar muka kayan ka kawai. Cikin sauƙi za a gane cewa wannan fahimtar ka ce, ra'ayinka ne. Amma ya dace da magabata, to shi ke sa karɓe shi. To shi Allah ke cewa lallai addini ne nawa? Na baban shi Annabi Ibrahim. Man da Allah ya faɗa cikin suratul Hajj, wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa jtabakum wama ja'ala alaykum fid din min harajati millati abikum Ibrahim. Allah ya ce ban sanya wannan tsanani da damuwa da kunci cikin wannan addini ba. Allah ne ya zaɓe ku, ya zaɓe muku wannan addinin, domin tafarki ce ta annabi babanku Annabi Ibrahim. Haka Allah ya fara ce tafarki ce ta babanku Annabi Ibrahim. Don haka kenan dole hanyar ne za ka bi, saɓanin wannan to ya zama shirme kenan. Saɓanin wannan ya zama shirme. Don haka in ba tafarkin ba ne, to ko me ka ɗauka ka ɗauki shirme. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala sai yana tambaye ka cikin suratul Baqara, wa man yargaba an millati Ibrahim hanifan, ko wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiya nafsa. Ce wane ne zai kwadaitu daga barin tsarin tafarkin Annabi Ibrahim? Allah ce illa man safiya nafsa. Duk wanda kaga baya sha'awan tsarin tafarkin Annabi Ibrahim, to sai da wanda ya wautar da kansa, wanda yake wawa ne, bai san abin da yake yi ba. Saboda me? Allah ce wa inna wa innahu wala qad istafainahu fi dunya, domin mu mun zaɓe shi tun a nan gidan duniya, mun zaɓe Annabi Ibrahim. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sa'an nan a nan lahira zai tashi cikin salihan bayi ne. Zaka tsare ne na Annabi Ibrahim na ake buƙatar manzon mai bi mu ma yau bayan sa ta wannan hanya. Domin shi Annabi Ibrahim abin koyi ne wa duniya, wannan Allah bara cikin suratul Nahl, inna Ibrahima kana ummatan qanitan ce lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Allah Annabi Ibrahim ya zama wani umma ce, abin koyi ne, madubin dubawa ne na mutanen duniya gaba ɗaya. Sannan mai tsayuwa ne akan gaskiya ta farkin Allah, mai tsayayyen addini wanda babu kwana. Walam yakun minal mushrikin. Allah ce da dai Annabi Ibrahim bai taɓa zama cikin masu shirka ba. Daga cikin tsare-tsaren tsarin sa ce shakiran li al'umi, mai godiya ne dangane da duk ni'imomin da Allah ya masa, in ji Allah subhanahu wataala. Idh tabawu wa hadahu ila siratal mustaqim. Da wannan dalilin sai muka zaɓe shi, muka shiryar da shi ta farki wanda take madaidaici, in ji Allah. Wa atainahu fid dunya, ko Allah ke cewa wa atainahu fid dunya hasana. Anan nan rayuwa ta duniya mun bashi abu mai kyau ne daga annabta da manzanci da tsayuwa kan gaskiya da rayuwa mai sauƙi da kwanciyar hankali da natsuwa kan addini ne yake. Don haka nan gidan duniya mun bashi abu mai kyau, shine wannan tsarin. Wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sa'annan kuma a ran lahira zai tashi cikin mai salihan bayi, inji Allah subhanahu wataala. Da ya faɗa wannan, sannan sai ya ce summa me, summa auhayna ilaika. Sannan ya rasulullahi, mu kuma mun wahayi zuwa gare ka. Me muka ce maka? Anittabi millata Ibrahim hanifa.
Shi ma ka bi wannan tafarkin na tsarin Annabi Ibrahim da yake mai miƙaƙƙen addini, in ji Allah. Wa ma kana minal mushrikin, da nan shi Annabi Ibrahim bai zama mai shirka ba. Zaka kenan wannan shine tsari na addinin musulunci. Duk abin da zaka yi in ba tsarin tafarkin manzon Allah ba ne da magabata na ƙwarai, to shirme kake yi. Ko menene shi ya zama shirme. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matan Habasha sun zo cikin garin Makka ranar sallah, suna wasa irin na wasan sallah. Na Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na dora haɓana akan kafadarsa ina kallon su. A wannan lokacin har kusan sai na Umar yayi ƙoƙarin ya ce a hana su saboda abin da suke yi. Shi manzo Allah ke cewa dahum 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 Umar, ce ya Umar, ƙyale su, ƙyale su, ka bar su domin su san mutane Yahudawa su san cewa addininmu na da yalwa. Yace ba ta ƙyale su li ta'lamul Yahuda, domin Yahudawa su sani anna fi dinina fusha, lallai addininmu yana da yalwa, inji Sayyidina Umar, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa su san cewa addininmu na da yalwa, sa'annan addininmu lallai an tura ne a rasaltu bi hanifiya samha, su san cewa kuma an bani addini, an tura da wani addini ne wanda yake miƙaƙƙen addini nan baya compromise, sa'annan kuma samha kuma mai sauƙi ne. Gashi da tsarinsa wanda baya yadda ya kwaikwaya daga wurin wani, amma kuma mai sauƙi ne, babu wahala. Kaga nan manzo Allah ke tabbatar da cewa addinin musulunci miƙaƙƙen addini irin da aka siffanta tsarin na Annabi Ibrahim Hanifa, sai ce su san cewa addinin mu shi ma Hanifiya ne, miƙaƙƙen addini ne. Abdullahi bin Abbas yake cewa wata rana tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa ana ce mishi ayyu adiyana ahabbu ila Allah, shin cikin addinai ke da so kaf wani addini ne da Allah ya fi so? Wanda siffa ne zaka siffata mana wani addini wanda ta fi soyuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sama da dukkan addinai? Haka an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me manzo Allah ya ce? Yace hanifiyatul samha. Yace duk addini da yake miƙaƙƙe kuma mai sauƙi. Wannan shine musulunci, shine addinin da ya zo da shi. Ina zan fahimci wannan. Kaga duka kokkoya ne na me? Na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kokkoya ne na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Hadisi ya tabbata da yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam hatta daga cikin addu'o'in da yake na addu'an safiya da marece, yayin da ya waye gari, akwai addu'an manzo Allah yake yi, ina danganta shi da babansa Annabi Ibrahim. Yace asbana ala fitratil islam wa ala kalmatil ikhlas wa ala dinin nabiyina Muhammad, sai ce me? Wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman, cewa ma kana minal mushrikin. Wani a cikin addu'ar manzo Allah ke duk safiya, ya ce asbana ala fitratil islam, mun waye gada bisa fitra ta Islama, wa ala kalmatil ikhlas, Allah ya tayar da mu a bisa kalman tauhidi, kalman ikhlasi, wa ala dini nabiyina Muhammad, mun tashi ne akan addinin mu Annabi Ibrahim, annabi Muhammad. Sai ya ce wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman, sa'an bisa tsari tafarki na babanmu Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, cewa ma kana minal mushriki. Da ɗaya Annabi Ibrahim bai taɓa zama masu mai shakka ba. Irin wayannan ayoyin da hadisai daga cikin yan uwan musulmai suna ganin cewa kaman kaskanci ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce yau kuma duk abin da zai yi na addini a ce ya kwaikwayi Annabi Ibrahim, kaman an rige wa manzon Allah daraja kenan, an fifita Annabi Ibrahim akan sa. Haka suna na faɗa, musamman ya zo maganar salati, ce kada yi wani salati, abin salati ne fi inganta ba shi kaman salatin Ibrahim. Yau suna cewa don me da su yi salati Ibrahim, da ake cewa yi salati irin da aka wa Annabi Ibrahim, a wa menene iyalansa salati irin da aka wa iyalan Annabi Ibrahim. Wannan ana so a ɗauka Annabi Ibrahim kina akan manzon Allah. Haka suna da wannan fahimta. Wannan kuskure ne, kuskure ne.
Subhanahu wa ta'ala. Shine Imam Ibn Kasir ke cewa walaysa yalzimu min kaunihi umira bi ittiba'i millati Ibrahim hanifa. Yace bai zamo ba saboda an umarci manzon Allah tsira da amincin Allah akan ya bi tabarkin Annabi Ibrahim da yake hanifa, an yakuna Ibrahim akmala minhum fiha, ya kasance cewa Annabi Ibrahim kaman ya fi manzon Allah ke ɗaukaka, ya fi cika daga me da kamalan tsari. Shi yasa ana cin ana son tsarin sai zama irin na me na Annabi Ibrahim. Don so da dama wanda aka ce ka kwakwaye shi, ai ya fi ka kenan, sai ya fi ka za ce ka kwakwaye shi. To tunda kuwa ce manzo Allah ya kwakwaye Annabi Ibrahim, kamar ɗauka ka Annabi Ibrahim kenan a kansa, don tsara Annabi Ibrahim ya fi nashi tsarin, shi yasa sai ya kwakwaya daga gare shi. Malai ke cewa da dai ba haka ba ne. Yace li annahu alayhi salatu wassalam qama biya, domin shi Annabi Ibrahim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayu da ita qiyaman aziman, ya ce tsayuwa mai girma, wa kamalat lahu ihmalan tamma, sannan ya cika wannan tsarin da aka umarce shi, tsarin da ya cika cika kuma cikakke, inji malam. Yake cewa lam yasbiquhu ahadan ila hadha kamal, ya ce ba mutum ɗaya da ya taba rigaye manzon Allah iya cika tsari da umarnin Allah subhanahu wataala. Wala hadha kana khatimal anbiya, a dalilin wannan sai kasance mai cikamakin annabawa, wa sayyidul waladul adam, kuma shine shugaban yayan dan adam. Duk wani dan adam bil adam, manzo Allah shine shugaban sa, ko wane ne shi, in dai dan adam ne, kai ko da ma alam ne ma gaba ɗaya, manzo Allah shine shugaban sa. Bala na Ibrahim yana cikin bani adam, manzo Allah kuma shine shugaban bani adam. Ina fata muna fahimta. Alal itlaq, kai tsaye a bisa dalili. Yace wasahil maqamul mahmud, kuma shine wanda yake da wata matsaya, godaddiyar matsaya wanda ba mai ita a ranar tashin alkiyama sai shi, shi ɗaya ne mai wannan matsayin, in ji malam. Allazi yarhabu ilayhi al-khalq, ya ce wanda duk bayi suna kwaɗayin su sami wannan matsayin, amma ba mai samu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake hatta Ibrahim Khalil alayhi salatu wasalam, hatta Ibrahim alayhi salatu wasalam, Annabi Ibrahim yana kwaɗayin ya samu wannan matsayin, amma ba shi ba, matsayin na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kawai kenan irin bayanin da wane ne Albani yayi bayani kenan cikin sifatu salatin nabi a ƙarƙashin menene hadisi mai hadisi da ya zo akan maganar salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace eh, a tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cika, da ma Nabi Ibrahim ba ce yayi koyi da kowa ba, ko an ce yayi koyi da kowa, ba ce yayi koyi da kowa ba, amma manzon Allah ba an ce yayi koyi da annabawan duka. Yayi koyi da Annabi Ibrahim, ya koyi da Annabi Isa, ya koyi da Annabi Musa, ya koyi da Annabi, ga sunan duk annabawan an ce yayi koyi da su. Yace da shiriyan su zaka yi koyi a cikin suratul an'am, fa bi hudahu muqtadi, aka libra ko da shiriyan su zaka yi koyi ya manzon Allah. To yanzu an tattara shiriyan annabawan nan kaf, wanda ba wanda ya san yawan su sai Allah. Dukkan su manzon Allah ya koyi da shiriyar su, hada Annabi Ibrahim a ciki. Sannan ga nashi shiriyan da kuma ya zo. Don Allah idan hada, wane ne ya fi kaso mai tsoka cikin shirya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa shi ne samun rabo mai tsoka, tunda yayi duk abin da suke gada da shi na shari'a yana da shi a cikin shari'arsa, sa'an nan kuma akwai nashi ƙari. Kai kenan ya zama shine mai cikakke, mafi cikan shari'a sama da koma wane ne a cikin manzannin. Amma me yasa Allah ya ce yayi koyi da Annabi Ibrahim? Kamar da mun faɗa a baya, don ilmantar da duniya cewa addinin Islama addini ne na magabata. Dole ne da ganin na gaba ne ake gane zurfin ruwa. Haka wannan tsarin addinin musulunci. Don haka ka'ida ne zama wannan shine tsarin musulunci, shine tsarin da aka dora kai. Allah subhanahu wataala yake cewa ai qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya rasa ka ce inna salati, lallai sallata ko sallolin nake yi, wa nusuki, da ayyukan ibada na, ko kuma ka ce wa nusuki, da yanke yanken ibada nake, kamar hadiya, kamar da wasu malamai suka fasara, kamar me, kamar layya da shauransu, wa mahayaya, da rayuwa ta ina gudanar da shi ne, wa mamati, da inda zan mutu da fatan mutuwa ta, lillahi, ga Allah ne kadai nake buri.
Rabbil alamin, wanda yake shine ubangijin talikai. Wannan aya ba abin da yake karantar da kai sai mai tauhidin uluhiyya. Ina don fahimci wannan. Wannan aya tana karantar da tauhidin uluhiyya ce. Shine me? Shine tauhidin ake kiransa tauhidul ibad, ko ka ce tauhidul i'tiqad. Shine me? Rayu menene? Salloli ya kasance kana yi ne don Allah, don Allah ya gani ya baka lada. Ina ba fahimci wannan. Yanke yanken da kake yi kana yi ne don Allah ne ya baka umarni kai, don neman kusancinka zuwa ga Allah, in ma layya, in ma hadiya a yaƙin Makka, in ma ai yanka na hakika na sunan ɗa, duka kana yi ne lillahi rabbil alamin, ka yi ne don Allah. Domin dama shi tauhidin uluhiyya ta Allah ne da ayyukanka. Kai kake aikin, amma kana nufin Allah ne kadai da shi, shi ake kira tauhidin uluhiyya. To wayannan ayan gaba ɗaya da mai tauhidin uluhiyya ce, kuma shine tauhidi mafi tsada cikin kashe-kashen tauhidi muke da su. Idan ka rasa wannan tauhidin a fahimtar ka, ko da yanka za ya yi, wani ya iya sa yanka, a fahimtar ka, ko da sallah ko da bakance za ka iya yi ba ta Allah ba, ba akwai matsala. Ko da ka yarda Allah ne ya halicci sama, Allah ne ya halicci ƙasa, shi yake zubar da ruwa, shi yake fitar da dare, shi yake tsaga yini, shi yake fitar da ciyayi, shi yake jujjuya lamura, mallakan kowa a hannunsa yake, shi yake kashewa, shi yake rayarwa. Ka bar wa Allah wannan gaba ɗaya, amma akwai matsala nan, har yanzu baka musulunta ba to. Har yanzu kai ba musulmi ba ne to. Domin idan ba a musulunci da tauhidin rububiyya, ba a zama musulmi da tabbatar wa Allah ikon komai na duniya, baya yiwuwa haka. Ko kai da shi yake kashewa, shi yake rayarwa, shi yake mallakan komai, wallahi yanzu da sauranka. Inda matsala yake shine tauhidin uluhiyya. Kai naka ai yake aikacin ibadan da kake yi, a kowane kake wa Allah ko a kowane kake wa wani. Idan ka tashi bukatan ka na roƙo, kana roƙi Allah, sa'an nan kana dashi da wani wani lokaci. Kana roƙon wani malami, ko ka je kabarin wani malami ka roƙa a biya maka buƙata, ko kana da buƙata neman sa'a sai ka je wurin wani malami ya duba maka ya baka sa'a. Duk wannan tauhidi ne ba, kuma na uluhiyya mafi tsadan tauhidi. Don kai da wa Allah komai, shi mai kashe, wallahi ba abin da kai. Don kafiran Makka zo zamanin manzo Allah ma sun yarda da tauhidin nan naka, amma bai sa shigar da su a musulunci ba. Sun yarda da tauhidin nan naka. Allah ya ba da cikin suratul Yunus, Allah ke cewa menene? Qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Haka Allah ya fara. Allah ce qul, ka ce da su ya Rasulullah, man yarzuqukum minas samai wal ard, shin wa ke azurta ku cikin sammai da ƙasa? Allah ya ce manzo Allah ya tambaye kafiran Makka a lokacin, wa ke azurta su cikin sammai da barfajiyan ƙasa? An man yamlikum sam'a wal absar, wa ya mallaka musu ji, wa ya mallaka ganin da suke yi? Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wa yake fitar da rayayye daga matacce? Wa yukhrijul mayyita min al hayy, wa ke fitar da matacce daga rayayye? Allah ya ce ka musu wannan tambayan gaba ɗaya, fa sayaquluna Allah, za su ce maka Allah. Su Abu Jahl, Allah ya ce an tambaye su wa ke yin wannan, Allah ya ce Allah za su ce. Allah ya ce to gurka ce da su afala tattaqun, ba za su tsoron Allah ba. Anan baya kusa kusa a nan suratul Mu'min, Allah ya zo da irin wannan aya din. Qul liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, sai yaquluna Allah. Qul afala tadhakkarun. Qul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim, sai yaquluna Allah. Qul afala tattaqun. Qul man bi yadi malakutu kulli shay'in Wa huwa yajiru wa la yajaru alayhi in kuntum ta'lamun. Sai yaquluna Allah, qul fa anna tusharun. Haka Allah ya fada. Ce ka ce da su, ai menene liman al-ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Kasan nan, shimbidan kasa nawa ne? Da abin da ke cikin ƙasa na arziki da abin da ake cire daga ƙasa ɗin, mallakan wane ne? Allah ce ka tambaye su wannan kafiran Makka, sai ya ƙulu na Allah, zai ce maka Allah ne ya mallake su. Allah ce ka ce da su afala tadhakkarun, ba za su wazantu ba su gyara su ɗauki haƙƙin Allah su bashi shi kadansa tunda sun san wannan. Zai ke cewa qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Yace ka sake tambaye su wane ne ubangijin sammai bakwai? Bayan ƙasa sun yarda na Allah ne, to sammai bakwai ɗin nan ɗaya kan ɗaya ɗin nan wane ne ubangijinta, wa ya halice ta? Wa rabbul arshil azim, wa ya halicci al'arshi mai girma, na wane ne? Allah ce sai ya ƙulu na lalace maka na Allah ne. Sai ya ƙula lillahi ce maka na Allah ne. Allah ya ce ƙul, ce da su afala tattaqun, ba za su ji tsoron Allah ba? In sun yarda na Allah ne, su ba za su tsoron Allah ba. Allah ya ce ka sake tambaye su kul man bi yadi malakutu kulli shay, shin mallakan dukkan komai a hannun wane ne? Wa huwa yajiru wa la yajaru alayhi in kuntum ta'lamun. Kuma shine mai rinjaya, ba a rinjaya, baya rinjaya kansa. In kuna sani na wane ne? Wa ke wannan? Allah ya ce dan su faɗa maka na Allah ne gaba ɗaya. Allah ne ke iya mallakan wannan. To kaga idan su Abu Jahl sun yarda da cewa Allah ne mai rayarwa, Allah ne mai kashewa, Allah ne mai komai, amma wannan tauhidin bai shigar da su a musulunci ba. To ta yaya kai zaka yarda da irin wannan? Sannan kana tunanin ka zama cikakken musulmi mai cikakken imani. Ai sai ka tabbatar wa Allah wannan tauhidin da Allah nan ya menene wannan aya mana bayani akai. Yanka na Allah ne kada yake yi. Bakance ga Allah kada yake yi. Neman agaji da Allah kaɗai yake yi, ibada ana yi ne don Allah kuma ibada lada. Komai na ƙudurinka da abin da za ka yi duk za ka yi ne don wa? Don Allah subhanahu wataala. Shi ne asalin tauhidi itiqad. Tauhidi aka samu matsala da annabawa da mutanensa kenan. Wannan tauhidin sai kuma samai wa sifat da wasu siffofin Allah da sun yadda da su. Zaka yayin da ka yadda da duk Allah ne mai yin komai, amma baka kudirce cewa roƙo kana neman aihuwa Allah kaɗai ake roƙa zuwa gare shi ba. In kana neman agaji zaka faɗi, baka yadda Allah kaɗai ake kira ba, ana iya kira wani. Wallahi yanzu tukun da shauran ka imani. Musulunci ma baka shiga ba tukun. Baka shiga ba tukun. To shi ne Allah ke cewa in ba su gane ba to kai faɗa musu babban murya, ka faɗa musu lallai inna salati, sallolina, wa nusuki, da ya kace a ƙarshen ibada na yanka, wa mahayaya, da tsarin rayuwa tana zan gudanar da ita, wa mamati, da mutuwa ta, lillahi, gaba ɗaya ta farkin Allah zai kare. Rabbil alamin, kuma shine ubangijin talikai. Don ka san tauhidi ne na uluhiyya, aya na gaba sai ce la sharika la. Ba hada shi da komai cikin wayannan. Baya yiwuwa ka hada shi da komai cikin waɗannan. Roƙo ne kur na bukatanka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sahabi tun yana ƙarami manzon na tusa masa, ya gulam, idza sta'alta fas'alillah. In za ka yi roƙo to Allah ka dake roƙa. Tauhidi ne ba. In roƙo za ka yi to Allah ka dake roƙa. Allah sai ce to la sharika la, ba da shi da kowa cikin wannan tsarin ibada din. Don haka Allah manzon ka faɗa musu wa bidhalika umir, da wannan tsarin da na yi komai don Allah ɗin nan haka aka umarce ni. Waye umarce shi? Allah subhanahu wataala. Wa ana awwalul muslimi. Malai ce kuma ni ne farkon masu wayin masu me masu mika wuya. Allah ce wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon mai mika wuya kan wannan tafarki. Bi ma'ana kenan in kana son ka gane Cewa wannan tauhidin na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba, sai ka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya gudanar da rayuwarsa. Inda tsarin ya gudanar da rayuwarsa da tsarin tauhidinsa, to shine tauhidin da ake nufi da shi. Amma kuna faɗa la ilaha illallah, ka kaddarwa Allah tauhidin rububiyya, amma har yanzu kai kana ɗauki haƙƙin Allah kana ba wani, ko sunan Allah ka ɗauki ka ba wani, ko sifan Allah da mutanen mu ke a yanzu ka ɗauki ka ba wani, wallahi yanzu akwai matsala da shauran ka shiga musulunci ba. Ka'ida ne duk wani abu ya zama in dai na Allah ne, to la sharika la. Kuma da haka aka umarci kowa a musulmi yayi. Ina fata muna fahimta. Don haka nake cewa, manzo nake cewa wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon mai mika wuya, mai sallamawa a doron wannan tafarki din. Sai Allah ce ni.
قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Na'am. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul a ghayra la yabghi rabban, shin ka ce da su ya Muhammad, cewa mutanenka da shauran kafiran Makka, a ghayra la yabghi rabban, shin wani Allah zan nema ya zama mana ubangiji mai renuna baicin wannan Allah da reno yake da kula da ni yake yi, in sake nema wani wanda zai mana wannan? Wa huwa rabbu kulli shay'in, bayan shine ubangijin dukkan komai. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, rai ba ta yin tsoro wurin wani abu na aikace aikace da za ta yi face za ta yi ne wa kanta kawai. Duk abin da ka yi to kawa kanka ne. Me dalili? Saboda wala taziru waziratin wizra ukhra, wata rai ba ta ɗauki nauyin wata rai, wata rai ba ta ɗauki laifin wata rai. Duk abin da ka aikata shi za ka girba, ba za wani ya yi laifi kai ka girba ba. A'a, wala taziru waziratun wizran ukhra, rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai, in ji Allah subhanahu wataala. Wanda wannan aya ya maimaitu su tari a ayoyi daban-daban. Allah subhanahu wataala yana ba mu labari a cikin suratul menene, a suratul Mudaththir. Allah cewa kullu nafsin bima kasabat rahina illa ashabul yamin. Kowace rai ranar tashin alkiyama za ta waye gare ne wannan tana jingine dangane da aikin ta na laifi. Me yasa mun ci aikin da laifi? Eh, aiki na laifi ne Allah ke nufi a nan, domin shi ya ce illa ashabul yamin. Wanda ba za su jingino da aikin na laifi ba, saboda ayyukan su na alkhairi ya fi ƙarfin na laifin, illa ashabul yamin, sai ma abota hannun dama. Anan sai nuna cewa shi kullu nafsin bima kasabar rahina ɗin nan, wa'anda za su tabe ne wannan rana din. Duk wanda ba zai tabe ba shi da sauƙi. Allah ce illa ashabul yamin, sai ma abota hannun dama, inji Allah subhanahu wataala. Bi ma'ana kenan ma abota hannun dama su ba a jingine suke da laifinsu na damuwa ba, a'a, su a gwame suke da aikinsu na alkhairi. A tattara su, aikin da ma baka yi ba a ɗaga ka kai ka matsayin aikin nan ma baka yi ba. Wannan ma abota kirki kenan, abin zai faru da suke wannan ranar kenan. Ina tan fahimci wannan. Allah ya faɗa a cikin suratul Najm ko ya ce wallazina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum bil iman alhaqna bihim dhurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay. Sai ya ce me? Kullu imri'in bima kasaba rahin. Haka Allah ya faɗa cikin wannan sura. Allah ke cewa me? Ai wallazina amanu, kaga wanda suka yi imani, wattaba'tuhum dhurriyyatuhum bil iman, kuma sun yi imani su aiki na ƙwarai, iyalansu ma sun bi su ta wannan tabarkin sun yi aiki na ƙwarai. Allah ke cewa alhaqana bihim dhurriyyatuhum, Ko da matsayin da aka ba zuriyarsu bai kai irin nasu ba, saboda aikinsu bai kai na ibanninsu ba, za a ɗaga wannan darajar 'ya'yan sun mannu da iyayensu don a cika wa iyayen burinsu. Abinda 'ya'yan ba su kai ba, Allah zai kai su da rahamarsa din ya gwama su tare da iyayensu. Iyaye su ga 'ya'yansu, 'ya'ya su ga iyayensu, in ji Allah. Allah ya ce alhaqna bihim zurriyatahu. Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ba abin da za mu rage daga ayyukansu, sai ma mu ƙara musu daga rahamar mu. Saboda me? Yace kullum ri'i bima kasaba rahi. Saboda kowane mutum aiki tare yake da aikin da yayi na alkhairi, zai gani ranar tashin alkiyama har ma da kari. Tun da yayi ɗaya 10 ake bashi. Da yake nan wala taziru waziratu wizran ukhra, wata rai ba ta ɗaukin laifin wata rai, in ji Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Saba, ya ce kul la tusaluna amma ajramna, sai ya ce wala nusalu amma ta'malu. Sai ya rasul ka faɗa musu, la tusaluna amma ajramna, ku fa ba a tambayan ku daga laifukan da muka yi ran tashin alkiyama, za ta tambaye ku ba. Duk abin da muka yi na laifi ba wanda zai tambaye ku. Sai ya ce wala nus'alu amma ta'malu, ku mu kuma mu ma ba za a tambaye mu dangane da laifin ku ba. Kowa za a tambaye shi laifinsa ne kawai. Kowa laifin za a tambaya, ba wanda za a tambaye shi laifin wani. Wala taziru waziratin wizran ukhra, haka Allah ya faɗa a cikin suratul Taha. Allah ya faɗa a cikin suratul Fatir, wala taziru waziratun wizran ukhra, wata rai ba ta ɗaukin laifin wata rai. Wayin tad'u musqalatan ila himliha, idan aka kiraye mai ɗaukin kaya mai nauyi, ta kiraye wanda zai zo ya taimake ta ɗauki wannan kayan ran tashin alkiyama, la yuhmal minhu shay, ba wanda zai zo ya taya shi ɗauke mishi wannan nauyin kayan, in ji Allah. Walau kana za qurba, ya Allah ya ce kai ko wanda ka kira yana cikin danginka na kusa ne, ko babanka ne ko mahaifinka, wallahi ba za ta zo ta taimake ka akan nauyin kayan ka ran tashin alkiyama, ba wanda zai taimake ka. Manzo sai ya ce Allah fada, Allah ya ce manzo Allah ya fada musu, inna ma tunzurul ladina yashuru rabbahum bil ghaibi wa aqamus salah. Ne ina gargaɗi ne kawai ga wanda suke tsoron Allah a ɓoye kuma suna tsayar da sallah, suna biyayya ga Allah daidai gwargwado. Don haka kenan wannan ayan tana tabbatar da cewa duk laifinka idan ka tashi ka je da shi alkiyama, in ma ne yafe maka ne, in ma ka girbe kayanka da kanka. Wala taziru waziratun wizran ukhra, wata rai ba ta ɗaukin nauyin wata rai, in ji Allah. Yake cewa thumma ila rabbikum marji'ukum, ranar tashin alkiyama zuwa ga Ubangiji ku mayar da ku, fayunabbi'ukum, sannan ya labarta muku bima kuntum fihi takhtalifun, da abin da kun kasance kuna yin saɓani cikin sa na fahimta. Na'am.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم.
Na'am.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Masha Allah. Na'am, Ubangiji yake cewa wa huwa allazi ja'alakum khala'ifal ard. Ai ubangijin nan shine fa wanda ya ce ku bauta mishi, ku yi shirka da shi da komai. Ai shine ja'alakum khala'ifal ard. Shi ya sanya ku mamaya a cikin wannan ƙasa ta duniya. Allah ke cewa warafa ba'dakum fawqa ba'd darajat. Sannan ya ɗaukaka shashin ku akan shashi da wani tsari na daraja ta musamman da ya bawa kansa tsarin sanin wannan. Allah ya ce mun wannan ne liyabluwakum fi ma ataku, don a jarabce ku, a saka ku cikin jarabawa cikin abin da aka baku, wanda aka bashi daraja, wanda aka bashi matsayi, wanda aka bashi wadata, ko zai ci jarabawa a wadatarsa. Wanda aka bashi talauci, wanda aka jarabce shi da ciwo, a ganin ko zai ci jarabawa a wannan jarabta na ciwo din, ko zai ci jarabawa jarabta na talauci din. Kowanne Allah ya ce mun yi wannan ne domin jarabawa. Ba matsayin da zaka tsinci kanka, wallahi ba jarabawan Allah ba ne a kanka.
Allah kuma na lura da kai, me za ka faɗa? In ba ka faɗan a fatan baki ba, to me zuciyanka ke sakawa akan wannan? Innahu alimun bi zati sudur. Zaka ko ka faɗa a zuciyanka, Allah ya sani. Fahimtanka da wannan a zuciyan shi za muka hukunci da shi, ko da baka furta baki ba. Don haka kenan ba matsayin da zaka shiga face an baka, an mai maka da shi a matsayin me? A matsayin jarabawa ne. Ko wannan jarabawa ne ga Allah subhanahu wataala. Allah ya faɗa suna cikin suratul Naml ko yake cewa me? Yake cewa wa menene? Wa menene yake cewa wa yakhluqukum khulafa'il arab? Me farkon ayan? Amman yujibul mudar idza da'a wa yakashifu su wa yaj'alukum khulafa'il ard, ha ilahun wa ha ilahun ma Allah qalilan ma tazakkaru. Haka Allah ya faɗa. A ce amman yujibul mudar, wa ke iya amsa menene kiran wanda ya shiga wani tsanani? Wa ya kashifa su, wa ke yaya damuwa da bala'i da ciwo? Wa yaj'alakum khulafa'il ard, ya sanya ku mamaya a wannan kasan. Waye muku wannan? A ilahun ma Allah, shin akwai wani Allah tare da wannan Allah zai iya muku wannan ayyukan? Allah ce qalilan ma tazakkaru, ‘yan kaɗan ne ƙwarai, in ji Allah, wanda suke wazantu, su yi tunanin, su fahimci cewa wannan aiki ne na Allah shi ɗayansa. Don haka duk wani matsayi da ka gani, khalifanci a ban kasa ma jarabawa. Shi yasa jarabawa na farko da Allah ya jarabce duniya da shi shine khalifantar da Annabi Adam. Shi jarabawa farko da Allah ya ba duniya. Number one jarabawa nan mun fara samu kenan. Shi yasa malamai ne suna cewa da yanzu kusan muna na aljanna ba domin shedan ba, amma haka Allah ya tsara. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi me khalifa. To na lokacin mala'ikan da ke cewa mala'iku zan sanya wani mamayi, wani khalifa, wani mai kai sako zuwa bayina a wannan ƙasan. Kaga jarabawan farko kenan, khalifantar da annabi Adam a wannan ƙasa ta duniya. Don haka duk abin da matsayin da ka shiga, musamman jarabawa, to wannan ana menene khalifantarwa, to wannan ka sani cewa menene jarabawa ka baka, ana kallon inda za ka yi. Wani matsayi ne ka samu daga na ƙasa zuwa sama, wannan khalifantar da kai aka yi. Don haka jarabawa ne. A girma kai daga shekaru 3, a daga shekaru 30 zuwa shekaru 31, yanzu shi ma matsayi ne ka shiga, sabon matsayi, jarabawa ne, za a tambaye ka. Shi yasa Bani Isra'ila lokacin da ana menene Fir'auna ya gaza musu aya a hannu, suna ta kururuwa, suna ta kururuwa, abin da ya faru ya faru, a gabansu an halakar da Fir'auna a cikin teku. A gabansu ne an halakar da Fir'auna a cikin teku. Amma kafin nan me suka ce Annabi Musa? Qalu uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma jitana. Haka zan fada ce ya Musa, tun kafin ka zo a matsayinka na manzo ana cutar da mu, bayan ka zo a matsayinka na manzo ma cutuwan bai tsaya ba, muna cutuwa ya Musa, ina mafita? Me Allah ya ce da su? Allah ya ce ku dakata. Ya ce a sa akwai tsammanin ubangijin ku, in ji Allah, in ji Annabi Musa, ya ce akwai tsammanin ubangijin ku an ya haluka aduwakum, ya halakar da wannan makiyin naku Fir'auna. Ya kusanta Allah ya halakar da shi Fir'auna, in ji Allah. Wa yastakhlifakum fil ard, sannan ku kuma a maye gulbin sa da ku a ban kasa. Allah ya ce za mu yi wannan ne kadai ba don komai ba, da nan zura kaifa ta'malu, muga kuma ku kuma me za ku aikata. Ai jarabawa kenan. Suna ta yi, Fir'auna ya dame ya ce ku sha huɗu muku, Allah ya ce na faɗa muku zai halakar da shi, ko kuma ba ku kasan, aga kuma me za ku aikata. Sun ji jarabawa ko sun fada jarabawa? Sun faɗi, sun faɗi.
Domin da halakar da wanda za a halakar din, an maye gulbe su abin kasa din, sun dawo bala'in da Fir'auna ke wani Musa da su din, sun dawo su zama su ne kamar Fir'auna, kuma sun sa na Musa a gaba. Wannan shine tsarin Allah subhanahu wataala. Don haka mai ka a ban kasa wallahi jarabawa ne. Shekara 100 baya ba mu ba ne a kasan nan, 150, 200 ba mu ba ne, iyayenmu ne. Su ma shekara 200, 150 baya iyayensu ne. Ka kalle inda Allah ke halifantar da mutane a ban kasa, kowanne jarabawa ne. Duka an yi ne a ga me za ka aikata, me wayancan sun aikata, me za ka aikata. Tilka ummatun kad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Kowa aikin shi za ta tambaye shi, amma fa kowa na da takaddan jarabawansa wanda ai yayi ya gama, kuma an scoring din shi, a za a ijiye mishi ran tashin alkiyama, za a bashi a ce ya karanta da kansa. Ranar na zuwa. Don haka wajibinka ne yanzu ka gyara aiki. Kan ne yanzu kana nan yanzu nan yanzu naka jarabawan ki na ci, ana bukatan ka gyara, ka yi ƙoƙari ka ci jarabawa. Mai gulbi ban kasa, wannan tabarki ne da Allah ke bi na jarabtan bayi, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ke cewa rafa'a ba'dukum fawqa ba'd darajat. Haka kuma muna ɗaukaka darajar wasu akan wasu. Masu darajar jarabawa ne, wanda aka ɗaukaka wasu akan su, su ma jarabawa kan musu. Shi wanda aka ɗaukaka shi zai yi kaka ce ga cewa fifikun da ya samu, in ma na arziki, in ma na shekaru, in ma na matsayi, in ma na fahimta, in ma na ilimin da yake da shi sama da ɗan uwansa, zai yi kakaci ya yi alfahari da wannan, ko kuwa zai yadda Allah ne ya bashi? Shi wanda aka fi shi komai din, shi ma zai yadda ya san cewa wannan fifiko nan na fifita wane a kaina ta kuɗi, ta mulki, ta sarauta, ta shekaru, ta ilimi, ta fahimta, ya ji cewa to idan yana da buƙatar shawara, yana da buƙatar wani ilimi, yana da buƙatar wani hukunci, zai je tambayi wanda ya fi shi, don bai sa kai cikin wanda sun iya ba, don shi bai iya ba, ya yadda cewa bai iya ba, ya koya wurin wanda sun iya, shi ma zai iya ci wannan jarabawa. Ba shi da kowanne jarabawa. In ka yi girman kai a daidai abin da aka baka, ka fara jarabawa. Kai kuma ka kasa haƙuri saboda haushin kowa, domin wani yana nan shi talaka, don bai da kuɗi sai ya haushin kowa, musamman masu kuɗi. Ina ji haushin masu kuɗi, yan masu kuɗi, kowa mashi laifi, an yi laifi, ba yi laifi ma an yi laifi. Me ya dalili? Laifin mai wancan mutumin saboda ya zama mai kuɗi, shi kuma baya ji, baya son haka. Ba kaga shi ma ya ba da jarabawa. Kowanne jarabawa ne aka yi. Allah ya ce mun fifita shashin ku akan shashi don jarabawa ne. Fi ma ataku, kaga Allah ce fi ma ataku, cikin duk abin da muka baka. Talauci da muka baka jarabawa na gare ka. Arziki da muka bashi shi ma jarabawa ne. Jahilcin da kake da shi jarabawa ne. Ilimin da yake da shi shi ma jarabawa ne. Kowa za ta tambaye shi. Me cin jarabawan jahilci? Ka je ka nemi ilimi ka kora, ka kawar da jahilci. Ka kawar da jahilci kuma ka yi aiki da ilimin da ka samu. Allah ke cewa inna rabbaka sari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawan hukuma ne, wa innahu lagafurur rahim, sa'annan shi kuma wallahi mai gafara ne, sa'annan mai jin kai. Wannan shine salon tsarin aya da suka zuwa cikin Alkur'ani mabambanta. Allah ya kira ya ce shi mai tsanani ne, sa'annan ya ce shi mai rahama ne. Ce azabar shi akwai tsanani, sai ya ce kuma rahamansa akwai yalwa. Wannan tsari na Allah ya baka tsoro a nan domin ka jawa kanka birki, ka wa kanka linzami a rayuwa. Sa'an nan ya baka bishara a nan saboda mai kai ka kasance ka sare, ka fidda tsammanin rahama, sai ka kasance tsaka-tsakiya tsakanin tsoro da kwaɗayi. Wannan shine tsari da Allah ke bukatan baya su kasance a ciki. Wannan kuma shine karken wannan sura na Suratul An'am. Abinda muka fara daidai a cikin wannan karatu na sura, muna roƙon Allah ya datar da mu, sa'an nan ya tara mu cikin lada. Kurin da muka yi a ciki kuma muna roƙon Allah dama daga gare mu ne, Allah ya gafarta mana. Sallu ala nabiyil karim. Wa alaikum assalam. To kafin na akwai tambaya na?